Dan Allah, ina gama ku da girman Allah, ku masu tuka abubuwan hawa, ku dinga tunani, ku daina gangancin da kuke yi, ku gaya wa abokananku ku daina abin da kuke yi. Kar ku sababa wa mutane karaya, ku karya wani, ku karya wata, ku bige wani, ku yi sanadin mutuwar wani. Akwai hadari fa. Ko me za ka samu kana hanzari ka je ka samu, in Allah ya cire albarka, aikin banza ce. Wallahi a cikin bayan Allah akwai na Allah, wallahi akwai na Allah. Akwai wanda in ka cuce shi, in ya ce maka Allah isa, Annabi ya ce, Allah ya ce, "Man adali waliyan faqad azantuhu lil harb." Wanda da yayi gaba da ni, ya cuci masoyina, to wallahi ina sanar da shi mai yaki, in ji Allah. To wani ko wata dattijuwar ko wani dattijan, ka zo ka sa shi gudu, yana so ya ƙetare hanya, ka tako keken napep cikin jama'a kamar hanya taka ce kai kadai. Ka sa tsoho gudu, ka sa tsohuwa gudu, ka sa marar lafiya gudu, ka sa yara gudu, ka sa duk abin da kaga dama shi kake yi. To in wani ya ce wannan Allah ka saka mu, to wallahi tallahi Allah zai saka masa, ko kusa ko nesa. Ku yi hattara, kar ku zama mahaukata. Mu za mu gaya muku gaskiya, ko za ku zage mu a gabanmu, ko za ku zumbura baki, ko za ku zage mu a bayan gidanmu. Mu dai Allah ya sa abin da muke gaya muku dan Allah muke gaya muku. Mu Allah kawai muka sa a gabanmu. Ha, ba daidai bane ba irin tukin nan da ake yi, bai dace ba wallahi, wallahi bai halatta ba. Da kai mai mota, da kai mai keke napep, da kai mai mashin, ku daina irin wannan abin da kuke yi. Subhana.